يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا. أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan wuri mai albarka, Masjidul Ikhlas da ke nan unguwar Sharaɗa, birnin Kano, a yau yinin Talata, 14 ga watan Safar, shekara 1448 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 28 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Inda muke koyon karatun Alƙur'ani mai girma tare da tafsirinsa, wanda muke karatu a cikin Suratul Nahl. Mun yi karatu zuwa aya ta 37. Yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 38. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Kafiran nan da aka ambata a baya suka yi rantsuwa makurar rantsuwarsu, la yab'athu Allahu man yamut, suna cewa Allah ba zai tayar da waɗanda suka mutu ba. Sai Allah ya ce bala, a'a, abu ba haka yake ba. Wa'adan alaihi haqqan, alkawari ne da Allah ya ɗora a kansa na gaskiya, na tabbas. Walakin na aksara nasi la ya'lamun. Tabbas Allah sai ya yi tashi kiyama kuma sai ya tayar da matattu, sai dai mutane da yawa ba su sani ba. Liyubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi. Allah ya yi alkawarin yin tashin kiyama saboda ya bayyana musu Abin da suke yin saɓani a cikinsa. Wal ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibin, kuma saboda kafirai su sani cewa lallai su ne suka kasance makaryata. Inna ma qawluna li shay'in, Allah ya ce iyakar zancenmu ga wani abu da muke so ya faru, idan aradnahu, idan muka nufi faruwarsa, shi da kaɗai mu ce an naqula lahu kun fayakun, mu ce ka zama, kawai sai ya zama. Allah madaukakin sarki ya ce bayan ya yi magana akan kafirai, abin da suke cewa, wa qala alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna, law sha'a Allahu ma abadna min dunihi min shay, nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Waɗannan maganganu nasu na kafirci ya kai su da har ma Allah ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Bayan sun ƙaryata annabawa, sun kuma ƙi karɓar tauhidi, sun kuma ƙaryata littafin Allah. Littafin Allah an ce da su ma za anzala rabbukum, sun ce asatirul awwali. Ubangiji an ce da su za ku yi tauhidi, sai suke cewa law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay. Wannan kafircin ma da muke yi shi ya ga dama, inda bai ga dama ba za mu yi ba, za ka muna nan a cikin kafircin mu, in ji su kenan. To sai Allah ya ce a nan kuma tashi kiyama ma sun karyata. Ba kawai karyatawa suka yi ba, rantsuwa suka yi cewa Allah ba zai tashi kiyama. Wa aqsamu billahi, suka rantse da Allah, ba kuma rantsuwa irin wanda aka saba na gama gari ba, jahda aymani, wato rantsuwa irin ta kurewa, rantsuwa irin ta kaiwa matuƙa, rantsuwa irin ta nuna tabbas. Shine ma'anar wa aqsamu billahi jahda aymani, ay wa halafa haula'i mushrikun alladhina kadzabu rusula wa jahadu tauhid. Aqsamu billahi jahda aymanihim, ay mubalighina fi aymanihim wa halafihim, sun yi rantsuwa kuma sun kai makura, mu'akkidina li aymanihim, suna ƙarfafa rantsuwa, suna cewa la yab'athu Allahu man yamut, ai Allah ba zai tayar da duk wanda ya mutu ba, duk wanda ya mutu ya tafi kenan. To shi ne Allah ya ce bala wa'adan alaihi haqqan. Wannan bala in ka gace ana ce da shi harful jawabi li ijabil manfi. Idan aka yi magana aka ce abu babu, in ka ce bala, to kai kuma kana ce babu babun ka ne, babun naka da kace din shi ne babu, shi ne ma'anan bala. Wato domin ya tabbatar da kai abin da kace ba shi ba, naka ne ba shi ba, abin da kake kishiyar hakan shi ne daidai, shi ne ma'anar bala. Sun ce tabbas Allah ba zai tashi kiyama ba, sai Allah ya ce bala, bi ma'ana ba haka ba ne, abin da kuke korewa shi ne tabbas, shi ne ma'anar bala. Wa'adan alaihi haqqan, alkawari ne na Allah da ya ɗora wa kansa na gaskiya. Wannan wa'adan din mansubun ne ala masdariya, ana ce da shi maf'ulul mutlaq, bi ma'ana wa'ada zalika wa'dan wa haqqahu haqqan. Ya zama duka biyu masdar ne, ko kuma ya zama na farko masdar, na biyu kuma na din masdar din. Bala wa'dan alaihi haqqan, Allah ya yi alkawari kuma ya tabbatar da wannan alkawarin na gaskiya ne, cewa sai ya yi tashi kiyama. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun. Tashin alkiyama tabbas ne kuma gaskiya ne. Su sun rantsi cewa ba za a yi tashin kiyama ba, sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya rantse cewa za a yi tashin kiyama. Shi ne ma'anar wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Anan bala kawai ya ce, a can kuma sai ce ka ce bala din kuma ka rantse kai ma. Wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, tashin kiyama sai ta zo muku. Da ita da wa yastanbi'unak a haqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqq. Suna tambayar ka, suna neman labari da neman jin kuskus, wai da gaske ne za a tashi kiyama? Sai Allah ce ka ce eh, za a tashi kiyama, ba eh kaɗai ba ma, na rantse da Ubangiji na innahu la haqq, Wa ma antum bimu'jizin. Wuri na uku shine za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna. Kafirai sun riya cewa ba za a tayar da su ba. Sai Allah ce ka ce bala, irin na nan bala din ba haka ba ne. Kishiyar abin da kuke faɗa shine gaskiya, shine tabbas za a yi tashin kiyama. To waɗannan wurare uku da rantsuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa umarnin Allah ya tabbatar maka lalle al'amarin tashin kiyama ba wasa ba. Sa'annan kuma Allah madaukakin sarki ya ce wannan tashin kiyamar babu kokonto a cikinta, sai an yi. Wa inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Babu kokonto a ciki. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fihi inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Wannan alkawarin Allah ba zai taɓa saba shi ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana tabbatar da gaskiyar tashin kiyama, kuma alkawari ne da Allah ya yi a kansa haƙƙan, wanda ya tabbatar da shi cewa sai an yi, kuma babu dalilin da zai sa Allah ya fasa wannan alkawari. Wanda ya yarda ya yarda za a yi, wanda bai yarda ba ma zai gani za a yi. To shi ne ma'anar walakin na aktarar nasi la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba sa sani, amma rashin sanin su na ganganci ne. Walakin nan aktarar nasi la ya'lamu ba rashin ilimi irin mai uzuri ba, rashin ilimi ne irin na kin sani, saboda ya dace da rashin imani. Wanda ya yi imani sai ya yi ƙoƙarin ya sani, wanda kuma bai yi imani ba sai ya ƙi imani kuma ya ƙi sanin abin da zai yi imani da shi. Shi ne ma'anar rashin sa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce inna sa'ata atiyatun, inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha walakinna aktharan nasi la yu'minun. Yawa daga cikin mutane can la yu'minun nan kuma la ya'lamu, waɗanda ba su sani ba saboda ba sa yin imani. To Allah madaukakin sarki ya ce da yawa yawan mutane ba sa sanin cewa tabbas, amma za su zo su sani. Shine li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi. Allah zai tashi kiyama a lokacin da a lokacin ne zai nuna musu abin da suke saɓani a kai. Ko dai abin da suke saɓani a kai dangane da tashin kiyama, cewa za a yi ko ba za a yi ba. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Suna saɓani tsakanin mai cewa za a yi da wanda yake cewa ba za a yi ba. To li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi. Allah zai bayyana musu abin da ake saɓani sai a gane wane ne mai gaskiya. Shi yasa a ranar ne za a ce da su yau yaushe ne, su ce ai tashin kiyamar da da muke cewa ba mu yarda nan ba, sai a ce fa hada yawmul ba'd. Yau ga ranar tashin kiyaman ta zo. Shi yasa kafirai waɗanda ba su yi imani da tashin kiyama ba, idan suka ga an yi tashin kiyama za su shiga wani irin firgicin da ƙwaƙwalwar ɗan adam ba za ta taɓa iya auna tashin hankalin ɗan adam zai iya kaiwa wannan ba. A tashin kiyaman ne idan aka yi shine za su tashi a cikin wani irin firgici da tsoro da razana cewa ashe tashin kiyamar gaskiya ne. Ka san abin da kake tsammanin sa ya zo yana da sauƙi akan wanda shi kuma dama baya tsammani, kuma bai ma tsammani, bai kuma ma yarda ba, kawai sai ga ana yi. Haka kawai za su tashi su ga ana yi. Wanda suka yi imani su ne la yahzunuhumul faza'ul akbar, su ne waɗanda tsoron ba zai ɗaga musu hankali ba. Amma sauran kan za su shiga cikin tsananin tashin hankalin da gashi za a tashi a ranar kiyama, gashi kuma za su ganta tabbas, gashi kuma za a tambaye su a ce wannan wutar da ake cewa me za ku ce a kanta, inda za su ce yanzu sun ganta da gaske. Shi yasa Allah har zai tambaye su a fasihirun hada am antum la tubsirun, ba ku gani ne kan wai wannan kan sihiri ne da kuke cewa kamar sihiri, wannan sihirin ne Ko ba kwa gani? Haka za a ce islauha fasbiru aw la tasbiru. Ku shiga cikin azaban nan da kuke cewa ba ma za a zo ranar ba, to ranar ta zo kuma azabar lokacin shigar ta yayi. Zaka ku shiga, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, duk ɗaya muku. Allah ka raba mu da kafirci. Li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fi, abin da suke saɓani akai. Kullum rayuwar musulmi da kafirai, da imani da kafirci, da yarda da rashin yarda, ai akan saɓani ne. Hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Kullum saɓani muke tsakanin mu da wanda ba su yi imani ba. To li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi, ba kawai akan tashi kiyama ba. Duk al'amarin addini ai tsakanin gaskiya da ƙarya ne. To ranar tashi kiyama ne Allah zai yi bayani akan abin da ake saɓani, wanne ne addini na gaskiya, wanne ne addini na ƙarya. A cikin addini din menene daidai, menene ba daidai ba. A cikin su ma'abota addinin, su wane ne suka ɗauki aiki na harkar addini? To Allah ce a ranar kiyama ne Allah zai yi bayanin wane ne daidai, wane ne ba daidai ba. Shine li bayyana lahum alladhi yahtalifuna fihi wa liya'lama alladhina kafaru annahum kanu kadhibin. Kuma domin waɗanda suka kafirta su san cewa su ne suka ya zama tabbas za a yi tashin kiyama, saboda idan Allah ya bar mutane haka ya ce kowa ya je, kowa ya shiga sakamakon, ba a tsare mutane an yi tsiye an bayyana wane ne mai gaskiya a cikin mutum biyu da suke saɓani ba, to ai ba a gama ba. To shi yasa Allah ku sai ya gama kafin ya ba da sakamako. To farkon hanyar da zai gama shine li bayyana lahum alladhi yakhtalifuna fi. Abu na biyu shine don Allah ya kafa hujja, shine wal ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibin. Duk wanda ya ƙarya sai Allah ya kafa masa hujjar ya gane ƙarya yake. Akwai bambanci tsakanin manufa ta farko da manufa ta biyu. Manufa ta farko ita ce saboda Allah Maɗaukakin sarki ya raba saɓani. Shine sun mai laila marji'ukum fa nunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Za muku bayanin saɓanin da kuke yi, fa yahkumu bainakum fi ma kuntum fihi takhtalifun. Allah ya hukunci tsakaninku akan saɓanin da kuke yi. Wannan shine manufar farko. Manufa ta biyu ta tashin kiyama ita ce saboda Allah ya kafa wa mutane hujja. Wal ya'lamal, sai Allah ya sa kowa ya sani, domin duk wanda zai shiga wuta, ba wanda zai shiga wuta akan jahilci. Sai kowa ya gane yayi laifi, ya kuma tabbatar da cewa ya cancanci shiga azaba kafin a masa azaba, saboda Allah baya zalunci. Inda Allah ya ga dama, tun da sun yi kafirci, kawai daga nan sai ce ta zarce kawai su je wuta, in sun shiga wutan sa ji ne ya faru. Ai Allah zai iya haka, amma saboda cikar adalcinsa sai ya ce sai ya musu wal ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu kadhibin. Shine wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sai Allah ya sa sun shaida da kansu cewa ƙarya suke yi kuma kafirci suka yi. An fahimci wannan? Shi yasa za ka ji wa nada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am. Sai ya ce eh, ya sani, ya gane cewa abin da aka yi alkawari a da na kafirci sakamakon sa wuta ne. Sai a ce kun gani, kun ce shi ne wal ya'lamu alladhina kafaru. Wannan ayar da ba mu zo kan bayanin fa'idoji ba, tana an karar da mutane yadda Allah madaukakin sarki ya cika wajen adalci, ta yadda ba zai kama mutum ba sai ya nuna masa laifinsa, sai ya yi define laifi, sannan idan mutum ya aikata sai ya zo ya kafa masa hujja, sannan har sai mutum ya gamsu kafin a karanta masa hukuncin za a masa hukuma. Wannan ɗaya ne daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki na cikar adalci. Don haka duk wanda ya je lahira, in ka ganci ya je wuta, to ya gane cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. Shi ne ma'anar an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wal ya'lamu alladhina kafaru annahum kanu zama tashin kiyama. Yau ma ba abin da mutane ake jira sai zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai zo wa mutane. To lokacin kuma idan ya zo, Allah Maɗaukakin sarki kawai umarni zai bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikan da zai busa ƙaho a tashin kiyama ya riga ya ɗauki ƙahon, Ya sa a bakinsa, ya kuma ma ja iska, har ma ya tattare goshinsa irin alamar mai hura ƙaho. Don haka ya ja numfashin, kawai yana jira da Allah ya ce kun fayakun. Shi ne ma'anar inna ma amruna li shay. Tashin kiyama ba wani mai wahala ba ne a wurin Allah. Idan Allah ya tashi zai wargaza duniyar nan, da kun kaɗai Allah zai ce yau tashin kiyama ta tabbata, kawai sai kaga ana idan sama'un shaqqat, sama sai kaga ta tsage. Wa idan ardu muddat, kaga ƙasa an miƙe ta. Wa idan jibalu suyirat, kaga duwatsu sun tashi daga inda suke suna yawo a sama. Wa idan nujumu kadarat, taurari da kake hango su da galaxies ɗin da suke sama dukkan su za su tarwatse sai su zubo a ƙasa. Wa idan biharu fujirat, dukkan tekuna da koguna na duniya za a tarwatsa su, a fasa su, sai su tarwatse sai su fito, sai ya zama babu ramin, sai ya zama sai fili kaɗai. Sai Allah ya sa ƙasa gaba ɗayan ta zama fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala da kun kaɗai Allah zai wannan. Ba zuwa zai ce teku bara wa, in Allah ya ce kun, shi ke duk abin da ya tsara haka zai faru a lokaci ɗaya. Gine-ginen da shi ya yi duka za su rushe da umarninsa, ballantana gini da ku kuka yi. Duk duniyar nan da kake ganin gine-gine da dukkan benaye da soraye da duk abin da ka sani, haka Allah zai jijjiga su a lokaci ɗaya, sai ƙasa ta haɗiye su, sai ta koma fili gaba ɗaya. Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Shi yasa Allah ce in an zo tashin kiyama ai ba wani abu mai wahala ba ne a wurinsa. Amma kafirai ba sa gane. Shi yasa Imam Al-Qurtubi a nan yake cewa akwai wani abun mamaki akan kafirai. Wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah, kuma sai suka ce la yab'athu Allahu man yamut, Allah ba zai yi tashin kiyama ba. Yace wannan da irin tafka da warwara ne. Allah da ya kai girman da zaka rantse da shi don a yarda da kai, kuma ka ce ba zai iya yin tashin kiyama ba, kuma ka ba zai wannan. Ai in dai zaka ce zaka karyata shi, to bai kamata kuma ka rantse da sunansa ba. In kuma har ka rantse da sunansa, to ai ya kai yadda kuma ya kamata duk abin da ya faɗa ka yarda. Ba fa cewa suka yi fa wa aqsamu billahi jahda aymanihim la taqumu sa'a ba, a'a, la yab'athu Allahu man yamut. Shi Allah da muka rantse da shi din ba zai iya tayar da matattu ba. Ba bai kamata ka rantse da shi ba. Wannan shine tafka da warwara da take cikin kafirci. Yasa ana cewa in ta'jab fa ajabun qawluhu. Idan ma har kana jin mamaki akan wani, to kai mamaki akan kafiri, irin maganganunsa, irin akan tashin kiyama. A inna kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Allah ka raba mu da kafirci. Shi ne Allah ya ce inna ma amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu fa'idoji kamar haka. Na farko, gaskiyar tashin kiyama, musamman da Allah ya ce bala wa'adan alaihi haqqa. Wallahi musulmi mu yi shi wa tashin kiyama. Idan kafiri ya yi wasa da tashin kiyama, ba mamaki dama bai yarda da ita ba. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha. Amma walladhina amanu mushfiquna minha. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun. In dai kana da imani, ka san tashin kiyama gaskiya ne, ya kamata ka razana, ka ji tsoro akan tashin kiyama. Tashin kiyama abun tsoro ne. Allah ne da kansa ya ce mana mu ji tsoron wannan rana. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman. Ku ji tsoron ranar nan tana zuwa. Allah ne ya ce da ita wannan ranar za ku ga girgiza girgiza mai girma. Za ku ga jijjiga jijjiga mai girma. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Don haka musulmin da ya yi imani da tashin kiyama, Allah yana yawan maimaita zancen tashin kiyama ne saboda shi ne abin da zai maka wa'azi yayi. Idan ka tuna duk abin da aka yi, akwai ranar da za a zo a yi bincike.
Kowane ɗan adam a duniya ne yana jin tsoron bincike. Idan ka ga mutane a duniya suna yin daidai fa, suna jin tsoron bincike, suna jin tsoron doka kar ta yi aiki a kansu. Amma inda za a ce za a bar mutane ba doka, ba hisabi, ba hukunci, ai kowa sai abin da ya ga dama. Duk ƙasashen da kaga suna bin tsari ɗin nan, saboda doka da oda ta yi ƙarfi ne, ba wai saboda ɗan adam asalinsa yana so ya bi doka ba ne. A'a, doka ce take sa shi dole ya bi ta. To akwai dokar da ta fi ta Allah? Ƙasashen da kaga cewa ana jin tsoron yin aiki na laifi, shi ne saboda mutum yana jin tsoro idan ya yi ba zai escape ba, za a kama shi. Amma ba za a iya yin escape akan tashin kiyama ba. Kuma kowa daga cikinmu nan wannan tashin kiyama sai ya halarce shi, tare da shi za a yi, kuma babu wannan labari za a bashi. Kafin a yi ne ake labarin, amma idan lokaci ya zo ba labari ba. Saboda haka mu ji tsoron tashin kiyama. Idan kana wa'aztuwa da maganganu akan tashin kiyama, zai sa wata ta'asar ba za ka aikata ba. Idan kana jin tsoron tashin kiyama, yawma yaqumun nas li rabbil alamin, a nan kana harkarka saboda ana ce Allah, ana ce Allah, baka ga dahir ba. Amma akwai lokacin da zaka tsaya ne fa a gabansa, zai kuma faɗa ka amsa. Saboda nan in an ce ba Allah, kana gani waɗanda suka ce ba Allah kuma sun kwana lafiya. In an ƙaryata Allah, an kwana lafiya. Akwai inda za a je ba za a iya ƙaryata Allah ba, saboda za a gani da gaske ranar ta zo. To tun kafin ranar ta zo ka shirya. Darasi na biyu shine shi Allah Maɗaukakin sarki da ya ce alkawari ya yi. Kar ka ɗauka fa akwai wata addu'a ko akwai wani laƙani da zai iya sa Allah ya fasa tashin kiyama, ko kuma idan an zo yi kai ba za a yi da kai. Kar ka ɗauka akwai wani mutum ko bin matsayinsa da ya kai yadda zai iya yi wa Allah kwarjini, idan an zo tashin kiyama sai a ce shi ya kwanta ya jira, in an gama daga baya za a kira shi. Babu shi wannan mutum. Ballantana wanda zai yaudari kansa da yaudarar wani, ya ɗauka akwai wani mai ceto da a ranar kiyama zai sa ya waske da shi haka kawai, ya ɗan ɓoye shi, ya ɗan kai shi wata kafa, in aka gama kawai sai ya gan shi a aljanna. Wannan tatsuniyar ba a cikin musulunci ake yi wannan. A cikin addinin musulunci ba irin wannan tatsuniyar. Wannan ranar, ranar da Allah zai titse wasu cikin annabawa, amma kana jin irin maganganun su kasan cewa a cikin tsoro da firgici suke a gaban Ubangiji. Jama'a, mu ji tsoron tashin kiyama. Tun da kashe musulunci ko tun da wayo kake ji ana ke ta sai ku ji tsoro. Yanzu kai har yanzu baka fara jin tsoro ba, har yanzu baka razana da wannan ba, sai yaushe za ka ji tsoron tashin kiyama? Saboda haka ba abin da zai tsere da kai a tashin kiyama sai aikinka. Aikin wani da darajar wani da matsayin wani, ba a kore masa matsayin da darajar ba, amma wallahi ba zai maka amfani ba. Shi ne ka jira nasa matsayin ya masa amfani shi in zai masa, amma kai wallahi wani ba zai maka amfani ba a ranar kiyama. Allah ya ce akwai ranar da za ta zo wanda la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Za a zo ranar da imanin kan ma ba zai maka amfani ba in dai sai a ranar ne za ka yi imani. Haka kuma ba zai yi amfani ba ma wanda ya yi imanin amma bai yi aiki da imanin ba. Kai ka yi imani kuma kana jiran imanin wani ya maka amfani. Au kasabat fi imaniha khaira. Jama'a, mu riƙe tauhidi ba. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce ku ji tsoron ranar da la yajzi walidun an walidi, la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ranar da ɗa ba zai yi wa uba amfani ba, uba ba zai yi wa ɗa amfani ba. Yanzu akwai alaƙa tsakaninka da wani malami komin matsayinsa ko wani da kake tsammani zai iya ceto ko ya baka wani abu a lahira wanda ya kai alaƙa tsakanin uba da ɗa? Yanzu idan yana da ‘ya'ya shi, kai kuma kana cikin mabiyansa, wa zai fara yi wa?
To amma Allah ya ce shi ba zai iya yi wa ɗansa ba, zai iya maka? Ɗan ba zai iya yi wa ubansa ba, zai maka? Ai lissafin a fili yake. Fa Allah ya sa mu fahimta. Wannan karatun na nan yana da alaƙa da karatun baya na ayar ƙarshe da mun karanta kafin nan ta 37. In tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil wa ma lahum min nasirin. Duk ƙoƙarinka akan su shiryu, idan Allah bai shirye da su ba, ba za su shiryu ba. Duk wannan misalai da duk wannan karatu da a fili suke, ayoyin nan babu wani abu na koya a ciki, amma wani daƙiƙi ne ya kasa ganewa, kuma ana ƙara ɓatar da shi, kuma ana ce masa wannan ɗin shi ne ɓata, saboda Allah bai so shi da shiriya ba. Wallahi ka gode wa Allah idan Allah ya sa ka zama Ahlus sunna. Wallahi da gaske nake, ka gode wa Allah idan duk wannan bayani ka gane kuma ka yarda. Idan ka yarda da cewa ba wanda zai maka sai abin da kai, idan ka yarda da cewa duk labarin da ake akan wani zai yi kaza, zai yi kaza, tatsuniya ce. Wal amru yawma idin lillah. Allah ne kadai mai al'amari, don haka ka dogara ga Allah kadai. In dai ka yarda da wannan, ka ce alhamdulillah. Allah ya ce wanda bai gane ba, idan Allah bai yarda ya gane ba, ba zai gane ba. Saboda Allah bai halicci wuta a banza ba ai. Ya yi ta akwai mutanenta, kuma ya rubuta sunansu. Za ka duk yadda za ka yi ka cire su, ba za ka iya ba. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Kokarin ka baya sa waɗansu su yi imani sai in Allah ya shirya da su. Allah ka shirya da mu. Fa'ida ta gaba ita ce liyubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fi. Ranar kiyama ita ce ranar da Allah zai yi bayani wa mutane abin da suke saɓani a ciki. Kai ka sani cewa akwai saɓani tsakaninka da mutane. Duk wani saɓanin da ke tsakaninka da wani, ka tabbatar da cewa kai ne da gaskiya kafin Allah ya zo yi bayani. Kar ka yarda akwai wani abin da kuke rigima wani a kai. Kuma idan aka je ranar kiyama, idan Allah ya zo bayani da zai yi in bayyana lahum alladhi yakhtalifuna fi, za a kama ka da laifi. Akwai saɓani tsakaninku da mutane da yawa. Wani saɓanin akan mutunci, wani saɓanin akan dukiya ne, wani saɓanin akan rai ne, wani saɓanin akan jini ne da lafiya, wani saɓanin akan wani matsayi ne. Duk abin da ka san da cewa ba haƙƙinka ba ne, ta yadda za ku je ranar kiyama yanzu ya kawo ƙara ya ce muna saɓani da wani. Kar ka yarda ka je ranar a yi saɓani da kai ba kai ne za ka ci ba. Duk abin da ka sai ke tsakaninka da wani, idan ka san in Allah ya zo bayani za a ce kai ne baka da gaskiya, to ka warware tun yanzu. Wannan shine saƙon da za mu ɗauka a cikin liyubayyana lahum alladhi yakhtalifuna. Allah zai yi bayani wa mutane. Allah ba zai barka kai ne kaɗai za ka yi bayani. Za a tambaye ka, a tambaye shi wanda kuka yi rigima da shi akan ko mene. Sannan daga baya sai Allah ya maka bayanin da zai sa ka gane cewa kai ne baka da gaskiya. Idan za ka iya magana a gaban kotu a nan duniya, ko ka ɗauki lauya a nan duniya, ko saboda kana da wani matsayi ka fi ƙarfi, za ka iya a ce a juya gaskiyar ka koma, a juya ƙaryar ka koma gaskiya kuma ka kwana lafiya. Idan aka zo lahira a gaban Allah, Allah ne da kansa zai yi bayani. Wa man asdaqu min Allah qila. Baka Allah ne kansa zai ce kai ne baka da gaskiya. To kar ka yarda a je gaban Allah a ce kai ne baka da gaskiya a wannan. Kuna fahimtar wannan? Shi yasa babu wani abu da yake da muni akan mutum ya je ranar kiyama bayan shirka da bid'a, shi ne saba wa Allah ko saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar mutum ya je da haƙƙin waɗansu a kansa. Saboda idan ka je da wani abu na tsakanin kai da Ubangiji, To idan Allah ya ga dama, idan aka zo lissafi yana iya cewa kayi kaza, kayi kaza, sai Allah ce je kana yafe maka wannan saboda na sani ba a saɓani ake yi ba. Lura da kyau, shine wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Abin da ke tsakaninka da Allah, kana iya ka aikata wani laifi, sirri ne tsakaninka da Ubangiji, sai Allah ce je kana yafe maka, mutane ba sani ba. Amma duk abin da kuke saɓani da wani, ai dole an sani. In ma duniya ba ta sani ba, wanda kuke saɓani da shi, shi ya sani. Kuma tashin kiyama transparency, wato za a yi transparency. Kar ka ɗauka za a zo a ɗan ɓoye, sai a ce ku ɗan gama ko biyu a can ba. A'a, yawma tubla sara'ir wa yaqulu al-ashhad haula'i alladhina kadhabu ala rabbihim. Haka in aka zo a gaban mutane, a gaban duniya za a yi, kuna rigima tsakanin ku da wani, to kuma sai Allah ya ce kai ne baka da gaskiya. To kar ka bari a ranar kiyama ka je gaban Allah da ɗaya daga cikin waɗannan guda uku. Kar ka yi rigima da Allah akan tauhidinsa. Wannan matsayin na Allah kar ka yarda a same ka da matsala a ciki. Kar ka aje kowa a wannan matsayi. Kar ka yi rigima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo da koyarwarsa, ya yi shekara da shekaru, duniya ta karɓa, kai kuma ka karɓi na wani ka bar nasa. Kar ka yi rigima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya faɗi hadisi ka ki aiki da shi, ya yi aiki ka ƙi yin irin nasa aikin, ka ɗauki na wani. Sannan abu na uku shine kar ka je akwai haƙƙin wani da zai ce Allah a biya ni kayana. Kaga wannan abubuwa guda uku, wallahi akwai tsammanin samun sauƙi ga duk wanda yake bai da matsala a cikin su. Ko mene ne kake aikatawa, idan an same ka waɗannan guda uku ka ci, to za ka samu Allah da sauƙi. Saboda haƙoƙin Allah an gina su ne akan sauƙi, shine huququl lahi mabniyatun ala al-musamaha. Amma ɗan adam ba zai yarda, in zai iya yafe maka to ka nemi ya yafe maka a nan duniya, amma na rantse da Allah ba wani mutum a lahira da zai ce ka yafe. Ranar da za a yi rigima tsakanin ɗa da uba, idan dai akwai haƙƙi zai ce ka biya ni haƙƙina. Ɗanka misali a ce ka haife shi, Allah ya ɗora maka nauyin ka masa tarbiyya, ka yi masa kaza, ka yi maka ka ba shi abinci, kai ka karantar da shi addini, kai ka yi masa wasu abubuwa na haƙƙoƙi da Allah ya ɗora maka, ka bar shi sanadiyar wannan abin da kai ne yasa ya sangarce, ya zama wa duniya alaƙaƙai, zai kai ka ƙara wurin Allah. Ai ba haka kawai ne lalace ba, akwai sa hannu wani ko cire hannun wani. Inda ya kamata a sa ba a sa ba, kaga ya cire hannu. Inda kuma bai kamata a sa ba aka sa, an sa hannu. To dole sai ya kai ƙara, kuma wallahi ba zai taɓa yafewa ba. A duniya ne ake yafewa, a lahira ba a yafewa. Don haka in akwai wani abu tsakaninka da wani, ka nemi warware tun a nan duniya kawai. Yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi wa liya'lama alladhina kafaru annahum kanu kadhibin. Sai aya ta ƙarshe da Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma qawluna li shay. Wannan ayar mun saba jin Allah yana cewa an yaqula lahu kun fayakun. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi kun fayakun, yana faɗa, yana ambatonsa ne a wuraren da yake nuna isarsa da ƙasaitarsa da jalalarsa da kuma yadda kowa bai isa ba, dama ba wanda ya isa sai shi kaɗai ne ya isa. Ko dai Allah ya nuna kun fayakun a wajen nuna halittar sama da ƙasa, saboda ba abin da ɗan adam ya sani mafi mamaki da girma sama da ƙasa. Badi'u samawati wal ard wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Ko Allah ya faɗa a wurin halittar ɗan adam, irin halitta mai ban mamaki. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Da maganar Nana Maryamu lokacin da take cewa Ta yaya za a yi ni in haihu alhali bana da miji? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, kadhaliki, wannan ɗin yadda kika gani haka ne Ubangijinki ya ce kuma haka za a yi. Kadhaliki Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A wajen da Allah zai nuna ƙasaita wajen halitta irin wanda take da ban mamaki kenan. Wani lokaci kuma Allah zai faɗa ne akan halittar komi da kuma yadda yake gudanar da komi, kamar ayar mu ta yau. Inna ma amruna li shay. Duk wani abu iya umarnin da za mu bayar idan muna so ya zama, idan aradnahu, idan muna so, ba aiki za mu yi ba, magana kawai za mu yi, sai maganar ta zama madadin aiki. Fayakun, sai kawai abun ya tabbata. To wannan yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗar cewa idan zai yi abu yana cewa kun fayakun. Akwai waɗansu tambayoyi na ishkali da masu ilmul kalam suka kawo akan irin wannan aya. Ishkali na farko shine ayar mu ta yanzu da Allah ya ce inna ma qauluna li shay, zancen mu akan abu, idan aradnahu, in mun nufi mu samar da shi, shine mu ce ka zama, sai ya zama. Sai suke cewa me yasa Allah zai ce inna ma qauluna li shay wala yakunu shay'u shay'an illa ba'da wujudihi, lakinnahu sammahu shay'an wa lam yujidhu. Allah yana cewa idan muna son wani abu, inna ma qauluna li shay, sai mu ce wa abun kun fayakun, ka zama, sai ya zama. To lokacin da yake cewa abun, shi abun yana nan ne? Ya zai iya cewa abu ka zama abu alhali ba abu? Kuna ga iskali? Sai suke cewa ya kamata a yi tawili nan, ba wani batun tawili. Ai wanda ke magana shine Allahu Rabbul Alamin. Shi ai ƙarfin isarsa ba irin isar da kai ka sani ba ne. Ba ka iya magana da abun da bai zama ba, amma shi Ubangiji tun bai zama ba, Allah yana iya magana da shi, domin duk abun da bai zama ba a wurin Allah kamar ya zama ne. Kuna fahimta ko? Haka idan Allah yana so ya yi abu, to ba sai ya jira abun ya faru kafin ya je magana da shi abun ba. Ina fata kuna gane yadda bambancin da Allah ke da shi da shi da sauran abun halitta idan su za su yi wani abu. Kai sai ka yi abu kafin ya fara zama abu har a iya cewa yana nan. Shi kuma Allah tun abun bai zo ba zai iya magana da shi kamar ya zama, kuma sai ya zama kuma a yi da shi. Shi yasa ya ce mu fa idan za mu yi samar da wani abu, sai mu ce wa abun ka zama, kafin ya ce wa abun ya zama ai ba abun. Amma Allah yana iya magana da shi tun bai zama ba, sai ya zama kuma ya ji maganar kuma ya yi abin da aka ce. Wannan shi ne Allahu Rabbul Alamin. Iskali na biyu shine suka ce Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce an na ƙula lahu, sai mu ce masa kun fayakun. A duka sauran ma sun maƙala lahu kun fayakun. To shin wannan yana nufin cewa duk lokacin da Allah zai halicci abu da magana yake halittar abu? Shin Allah baya yin aiki ya halitta sai kawai yayi magana? Saboda Allah ya ce inna ma amruna li shay, mu umarnin mu akan kowane abu idan muna so ya faru ba aiki za mu yi ba, an na kula lahu, magana za mu yi kawai sai mu ce ka zama, sai ya zama. Sai suka ce wannan ya nuna cewa ana baya yin aiki ne ya halitta sai dai ya yi magana. Kun gane tambayar? Tambayar su ta biyu ita ce, idan dai magana Allah yake yi, yanzu duk abubuwan duniyar nan Allah zai ta magana, ya ta magana, ya ta magana kenan. Kuna gane wannan?
Waɗannan duka tambayoyi ne marasa kan gado wanda ya sha sunna ba zai yi su ba. Ahlul kalam suke wa Allah waɗannan tambayoyi, mu kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu, ba a tambayar Allah. Amma tun da su sun yi tambaya, mu za mu ba su amsa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql yayi dogon magana akan wannan, saboda ya san 'yan ilmul kalam suna tada irin wannan magana, kamar suna questioning Allah ne, ta ya kake yi tunda ya faɗa, suna ganin kamar akwai tukka da warwara ne. Shin Allah ba halittar abu yake ba, kawai magana yake yi, sannan in zai magana shi ke nan shi ba zai shi ba zai ta magana? Waye zai zauna da wa Allah wannan tambaya? Kuna fahimta ko? Al-Imam Ibn Khuzaimah a cikin littafin sa na Kitab Tauhid ya ce aqidar mu ta Ahlus sunna ce tunda Allah ya gaya mana, mun yi imani cewa Allah dukkan abin da ka gani a duniya ba sai ya aikata ba, kawai cewa zai yi ka zama sai ya zama. Tunda kamar yadda ya faɗa a nan wannan ayat da kuma sauran ayoyi. Amma Ubangiji idan ya ga dama yana iya haka, idan ya ga dama kuma yana iya yi tare da aiki, idan ya ga dama kuma yana iya yi ta abin da shi ya ga dama, saboda ai inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya ce da mu inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, sai da ya ce khalaqahu min turab. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa ne. Kaga nan ba magana ba ne zalla. Khalaqahu min turab, sai da ya halicce shi daga turbaya, thumma daga baya sai kun din fa qala lahu kun fayakun. Saboda haka a waɗansu abubuwan in Allah ya ga dama magana kaɗai zai yi, a waɗansu abubuwan in Allah ya ga dama aiki zai yi, a waɗansu abubuwan kuma ya khluqu Allahu ma yasha, zai yi abin da yake so da yadda yake so. Tunda zai iya, shi ya zaɓi ya yi da kun. Kai ina ruwanka da zaka tambaya me yasa ya zaɓi kun? Naka ne? Na fata ana fahimta. Wato al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yake cewa haƙiƙa aqidar mu ita ce tunda Allah ya faɗa, to Allah madaukakin sarki duk abin da zai yana halittarsa ne da magana kawai. Sai ce ka zama, ba shi sai ya aiki ba, kawai sai abin ya zama. Ka zama kaza, da haka Allah yake gudanar da al'amura duka, umarni kawai yake bayarwa sai abin ya zama. Ya fi ƙarfin wai sai ya aikata abu, maganar kaɗai ta isa sai shi abun ya zama da kansa. Wani lokaci kun kaɗai zai faɗa, wani lokaci kuma in ya gana ma sai ya daɗa ƙara bayani, kamar yadda ya yi wa sama da ƙasa. Thumma stawa ila sama wa hiya dukhanun fa qala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan. Ba kun ba ne. Da ya gama halittar sama ƙasa, ya zo ya halicci sama, sai Allah madaukakin sarki ya ce da sama da ƙasa itiya taw'an aw karhan, ku zama sama da ƙasa ko kuna so ko kuna ki. Ƙala ta su a kai ga ba'i suka ce mun yi ma muna so din. Kaga wannan ba kun ba ne kadai. Don haka Allah zai yi da yadda ya ga dama ne. In ya ga dama ya da kalma ɗaya ta kun, in ya ga dama ya yi da bayani, in ya ga dama ya nuna magana ta izza, saboda sama da ƙasa ɗan adam ya fi jin tsoron su sama da komi. Shi yasa Allah da ya zo sai ya ce musu ku yi ko kuna so ko ba ku so. Su ba kun kaɗai aka ce da su ba, kuma suka ce mun yi ma muna so. Ana fahimtar wannan? Iskali na gaba shine waɗanda suke cewa Alƙur'ani abin halitta ne, alƙa'iluna bi khalqil Qur'an, daga cikin ahlul kalam. Akwai waɗanda suke da aƙidar kamar Jahmiya da makamantansu, sun ce Alƙur'ani halittarsa Allah yi. Alƙur'ani ba magana ba ce kawai ta Allah. Suka ce wannan aya ta kun bai tana daga cikin dalilansu. Suka ce ai Allah madaukakin sarki ya ce halittar Annabi Isa kwatankwacin halittar Annabi Adam. Domin da Allah madaukakin sarki ya zo halittarsa, shi Annabi Adam khalaqahu min turab, ya halicce shi ne daga turbaya, thumma qala lahu kun fayakun. Sai suka ce Annabi Isa ɗan Maryama kuma Allah ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kalmarsa ce ya jefa Ga Maryamu. Mecece kalmar? Ita ce ai thumma qala lahu kun. Haka wannan kalmar tasa sai suka ce to ai ya ce kamar Annabi Adam, Annabi Adam kuma halittarsa aka yi. Don haka shi ma Annabi Isa halittarsa aka yi da kalmar, don haka kalmar halitta ce. Saboda haka Alƙur'ani ma halitta ne. Kuna fahimtar wannan? Wannan magana ce mai haɗari. Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce Alƙur'ani siffar Allah ce, saboda maganarsa ce. An fahimta? Cewa Alƙur'ani abun halitta ne, halittarsa Allah ya yi, canza wa Allah Maɗaukakin sarki siffarsa ce. An gane ko? Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal a cikin Ar-Raddu ala al-Jahmiyyah wa Zanadiqa ya ce wannan kun ɗin da kaji Allah yake ambatonta a nan ba ita ce fa Annabi Isa ba. Yace laisa Isa huwal kun walakin bil kun kana. Yace Annabi Isa ba shine kun ɗin ba, kun ne aka ce sai Annabi Isa ya zama shi Annabi Isa. Shi daban, kun ɗin daban. Yace fa Isa makhluqun wal kun qaulullahi ta'ala wa laysa bi makhluq. Saboda haka kun ɗin maganar Allah ce. Don haka da Allah ya ce kun fa yakun, magana ce. Don haka ba aiki ba ne, magana ce. Balle zaka ce halitta ce, sai ka dawo kuma ka rafe da wannan, sai ka ce Alqur'ani ma abun halitta ne. Alqur'anu laysa bi makhluq. Ina fata an fahimci wannan. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Wannan yana nuna mana abin da Allah madaukakin sarki ya ce, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Allah ce ka ce musu da a ce dukkan tekunan duniya za su zama tawada, a riƙa ɗiba kaɗan kaɗan ana turawa a cikin bayo ya zama ink, ko a riƙa ɗibawa a matsayin tawada a ajiye, sai a riƙa ɗauko alƙalami, alƙaluman kuma ya zama dukkan bishiyoyi da itace da ciyayin duniya a feƙe su su zama alƙaluma, ana ɗigawa da ruwan tekunan duniya ana rubuta kalmomin Allah, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Irin wannan kalmomin da su ne yake kun faiko. Shi yasa kulla yawmin huwa fi sha'an. Kuma abun mamaki ga Ubangiji na shine yana wannan abun wala yaqudu hukun su kuma baya gajiya. Kuma masana bin lugu bai taɓa gajiya ba, kuma babu wani abu da ya taɓa yi sai ya ga cewa wannan abun kamar yana wahal da kansa ne. Yana yi ne da mashi'arsa da iradarsa, shi yake so ya yi, shi kuma baya yin komi sai abin da yake so. Baya yi wa wani abin da wani yake so, sai dai wani ya yi abin da yake so, ko ya yi ko ya so. Shi ne Ubangiji. Shi yasa duk abin da kake gani yake faruwa a duniyar nan, in Allah zai yi shi kawai cewa zai ka zama. Wannan kalmar ya kamata ta zama maka wa'azi. Wallahi duk abin da ka gaba ka zama ba, ana jira kuɗi. Yanzu ka ga ba yin nan ba, ba abu ba ne mai wahala a wurin Allah. Kar ka ɗauka Allah ya maka bakin ciki ne ya ba wa da kai bai baka ba. Allah madaukin sarki ya gaza, duk wannan ba shi ba ne. Allah bai ce kun ba ne. To kun akwai wahala? Kai ba bai maka wahala ba balle a wurin Allah. Ko ya jira kun, in Allah ya yarda za ku zama. Ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da roƙon Allah, ku ci gaba da dogara ga Allah. Duk abin da Allah yake so ya yi baya da wahala a wurinsa, ca zai yi kawai ka zama sai ka zama. Ya yi a baya bai gajiya ba, yana yi har yanzu baya gajiyawa, haka zai ci gaba da yi ba zai gajiya ba. Sarki ya tabbata gare ka. Abin da muka faɗa daidai. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.